Nan da kuke gani wasannin ƙungiyar Barcelona kenan da suka saura a gasar La Liga, nan kuma da kuke gani wasannin ƙungiyar Real Madrid kenan da suka saura. Kenan dan wasa Antony ya kai jimillar ƙwallaye 11 haɗe da taimako tun bayan komawar su ƙungiyar Real Betis daga ƙungiyar Manchester United a watan Janairu. Gaskiya ɗan wasan ya cancanci yabo. Ƙungiyar Real Madrid za ta koma atisaye a ranar Talata da yamma, wato gobe kenan. Dan wasa Pedri ya wallafa wannan hoton a shafinsa na Instagram inda yake cewa dukkan hankali ya koma kan ranar Talata a gasar Champions League. Ba mazan ba, ba matan ba, ƙungiyar Barcelona na ci gaba da baza capacity. Dan wasa Robert Lewandowski zai yi tafiya tare da tawagar ƙungiyar Barcelona zuwa Milan, amma ba zai fara wasan ba, in ji Maka. Ba zai fara bane, ba wai ba zai buga ba, suka ce ba zai fara wasan ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich sun zamo zakarun gasar Bundesliga. Kenan dan wasa Harry Kane ya samu damar lashe kofi daga ƙarshe. Ba da jimawa ba da lashe kofin ya wallafa wannan hoton a shafinsa na Instagram. Gaskiya muna taya ƙungiyar da shi ɗan wasa Harry Kane murna da wannan gagarumin nasarar da suka samu. Dan wasa Arda Güler ya ce wannan ƙwallon da ya ci, ya ce kyakkyawar ƙwallo ce, ya ce suna yin atisayen irin waɗannan harbi a horo. Ga waɗanda ba samu ganin wannan cin ba, na saka bidiyon a story. Yarjejeniyar Carlo Ancelotti da ƙungiyar Brazil ta haɗa da shirya wasan sada zumunci tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ƙasar Brazil, in ji rahoton MX. Ƙungiyar Real Madrid sun fara tattaunawa da duk masu ruwa da tsaki kan ɗan wasa William Saliba a cikin makonnin da suka gabata, kuma ƙungiyar za su yi ƙoƙarin sayan shi a wannan bazar ko kuma a ƙarshen shekarar 2026. Dan wasan na da alaƙa ta musamman da ƙungiyar Real Madrid tun da daɗewa, kuma Real Madrid ce kaɗai ƙungiyar da za ta iya janyo shi daga ƙungiyar Arsenal, in ji rahoton MX. Dan wasa Alejandro Balde ba zai buga wasan da za su kara da ƙungiyar Inter Milan ba saboda bai shirya ba. Dan wasa Toni Kroos ya ce dan wasa Pedri shine mafi kyawun ɗan wasa a duniya a position ɗinsa. Yanzu fa idan ƙungiyar Barcelona ta rasa wasanni biyu ɗin nan, kusan abubuwa da zama za su shaɓe. Nasara mai muhimmanci ga ƙungiyar Real Madrid a wasan jiya, nasarar da ta ƙara jefa Barcelona cikin ɗarɗar, ta yi murna ga ƙungiyar Real Madrid kuma jinjina ta musamman ga ɗan wasa Arda Güler. Ɗan wasa Kylian Mbappe ne ya lashe kyautar gwarzon wasa na, kuma yanzu saura masa ƙwallaye biyu ne kacal ya karya tarihin ɗan wasa a ƙungiyar Real Madrid wadda ya zura ƙwallaye mafi yawa a kakarsa ta farko. Ko da aka tashi wasan, ɗan wasa Federico Valverde ya ce wasan El Clasico shine muhimmin wasa na shekara kuma dama ta ƙarshe don lashe gasar. Barca ta tabbatar da cewa ɗan wasan Robert Lewandowski ya warke daga rauni kuma zai kasance cikin 'yan wasan da za su fuskanci ƙungiyar Inter. 'Yan wasan baya da kocin Barcelona Hansi Flick zai fara wasa da su a wasan Inter Milan sun haɗa da ɗan wasa Inigo Martinez, sannan kuma ɗan wasa Cubarsi, sannan ɗan wasa Araujo, sannan kuma ɗan wasa Garcia. Mataimakin kocin ƙungiyar Inter Milan wato Faris ya ce ɗan wasa Lamine Yamal shine tauraron ƙwallon ƙafa na duniya da ke tafe. Alƙalin da zai jagoranci wasan Inter da Barca gobe, da a baya ya riga da ya alƙalanci tsakanin ƙungiyoyin kuma a wasanni biyu, kuma wasannin duka an tashi canjaras ne. Ɗan wasa Gavi yana lafiya ƙalau kuma zai buga wasan Inter ba tare da wata matsala ba. Ƙungiyar Inter Milan ba ta yi rashin nasara ba a filin wasa na San Siro a gasar UEFA Champions League cikin shekaru 3 da suka gabata. Sun yi wasanni 14, sun samu nasarori 11 daga cikin wasanni 14 ɗin nan, sannan kuma sun yi canjaras guda uku.